Yawan haihuwa, amma sikilas ne suke zuwa, kuma ba na son yin tsarin iyali saboda gamsuwa da na yi da wa'azin da malamanmu na zatu suke mana da kuma wa'azi. To malam, ina shawara ana? Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ni shawara ta ana sai dai ki koma ga Allah subhanahu wata'ala, ki roƙe shi, shine mai warwarewa, in ya amsa shi kenan. Wannan abin da kawai nake baki shawara kenan, koma ga Allah subhanahu wata'ala, shine mai warwarewa. Amma shi koma ga Allah in kika yi addu'ar, amma ki nemi taimakon waɗansu masu addu'ar. Saboda a musulunci haka ake yi, addu'a ka kai kaɗai tana da amfani, amma nemi waɗansu a cikin mutane za ka samu akwai salihai wanda sun roƙi Allah zai amsa, to su yi muku addu'a akan wannan. Ana haka. Akwai wani ɗan uwa, ina jin na taɓa gaya muku a nan, ya taɓa tashi, aminin Malam Abdullahi ne, Allah ji kansa, ya tashi da mummunar asma, bai taɓa jinta ba, kawai ran ya tashi da ita kamar ya mutu. Shikenan aka yi masa magunguna sai ta lafa. Tana lafawa kashe gari sai canji na kuɗi ya ɗaure. Tun safe sai da ya kai magariba yana yawo makarantun allo na Kano. Duk inda ya je tadda malami sai ya ɗauki ₦10. Sai riga ta wani an tashi ai mana addu'a, wata musifa ce ta so Allah ya raba mu da ita. Tun daga nan har yau da nake zance motsin asma da bai ƙara ji ba kenan sama da shekara 40. Makaranta makaranta an je sai ba shi ₦10, wani ba shi ₦5, an zo addu'a sun zo ka addu'a, wani bawan Allah ce wata musifa ta same shi, Allah ka raba shi da ita, shikenan. Bai ƙara jin motsin wannan asmar ba. In bala'i ya bala'i to koma gurin Allah subhanahu ta'ala, nemi taimakon al'ummar musulmi su yi maka addu'a, sai Ubangiji ya yaya wannan abun, shikenan Allah sai ya takaita shi. To ne ita ce kawai shawara ta, kuma ki roki Allah 'ya'yan naki in kin addu'ar su kuma duk abin za su haifa ya zama ba su da wannan. Shi ma kuma Allah mai karɓa ne, ko da sun rayu da ita 'ya'yansa za su haifa sai ya kare, ba za su kamu da wannan abun ba. Su ma kuma mai wani abu ne mustahili a gurinsa ba iyaye musu, amma maganin da ake yi a ci gaba da yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.